Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin wayoyi guda 10 da ba wani wayan da ya kai su tsada a duk duniya. Amma kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Da za ku tambayi masu sayar da wayoyi kai cewa wacce waya ce ta fi tsada, na san cewa waya ta farko da za su ce maka ya fi tsada a duniya ita ce iPhone. Kasancewar kuɗinta yakan iya kaiwa naira 750,000 a kuɗin ƙasa ta Najeriya. Wayoyin da za ka kalla a wannan bidiyon wasu wayoyi ne da kuɗinsu ya wuce hankali masu hankali. Su waɗannan wayoyi ne da aka yi su kamar kowace irin waya, sai dai kuma an kai su wasu kamfanoni na musamman domin an ƙawata su, an canja musu launukan jikinsu da zinari da kuma diamond. Ta 10, iPhone Princess Plus. Ita wannan iPhone Princess Plus ita ce ta zo ta 10 a cikin jerin wayoyin da suka fi tsada a duk duniya. Wannan wayar wani mutum ne mai suna Peter Aloisio ne ya haɗa ta da wayar iPhone, wanda ya sa mata diamond guda 318, wanda aka samu jimillar nauyinsu tsakanin 16.5 zuwa 17.75 na karat. Wannan wayar akalla kudinta ya kai dalar Amurka 176,400, kimanin naira miliyan 63,788,600. Ta tara, Black Diamond VIP Smartphone. Wannan wayar wani mai suna Jerin Go ne ya kirkiro ta. Ita ma tana cikin wayoyin da suka fi tsada a duk duniya. An yi amfani da tsarin wayar Sony Ericsson ne wajen kirkiro ta, sannan aka haɗa da zinari da wasu duwatsu na alfarma da kuma bakin diamond wajen kirkiro ta. Akalla kuɗinsa ya kai dalar Amurka 360,000, kimanin naira miliyan 108,450,000. Ta takwas, Vertu Signature Cobra. Waya ce da aka yi domin ado da kwalliya. Hakan ya sanya ta kasance ta takwas a cikin jerin wayoyin da suka fi tsada a duniya. Kamfanin da ake siyar da kayan sarkoki na ƙasar Faransa mai suna Boucheron Vertu ya tsara ta. Ita ma waya ce da aka lulluɓe ta da zinari da duwatsu na alfarma. Tsarin ginin wayar ya danganci irin design da wanda yake so ya siya wayan yake buƙata. Akalla farashin wayan ya kai dalar Amurka 433,000, kimanin naira miliyan 130,140,000. Ta bakwai, Gresso Luxor Las Vegas Jackpot. Wannan wayar ta cire tutar da ta kai har dalar Amurka miliyan 1, saboda an yi amfani da itacen wata bishiyar da ke nahiyar Afirka wacce aka ce ta yi shekara 200. Wurin kirkirar bayan wayar an yi amfani da wannan ɓangaren itace mafi tsada a duniya. Hakan ya sanya wayar ta yi tsada. Gresso shine mutumin da ya tsara wannan wayar. Duk da wancan bishiyar, wannan mutumin bai tsaya nan ba, sai da ya sa mata bakin diamond a jikinta, ya kuma haɗa da gram 180 na zinari, sannan kuma kowanne maballi aka yi amfani da duwatsu masu tsada wajen yin su. Kudinta akalla ya kai dalar Amurka miliyan 1, kimanin naira miliyan 360. Ta shida, Diamond Crypto. Ita wannan wayar Peter Aloisio ne ya tsara ta. Waya ce da aka yi amfani da manhajar Windows wurin gina ta. Ya zuwa mata diamond akalla 300, wanda hakan ya sanya ta ta zama ta shida a cikin jerin wayoyin da suka fi tsada a duk duniya. Farashin wayan ya kai akalla dalar Amurka miliyan 1.300, kimanin naira miliyan 469,950,000. Ta biyar, Goldwis Le Million. Ita wannan wayar da hannun Goldwis suka kirkiro ta, kuma suka saka mata karat 18 na zinare, sannan kuma karat 120 na bakin diamond VVS1 diamonds. Saboda irin zumi mai kyau da aka yi mata, ya sanya wayar ta yi tsada matuka da kuɗin ta har ya zarce miliyan 1 na Amurka har ya kai miliyan 2, kimanin naira miliyan 720. Ta huɗu, iPhone 3G King Button.
Ita wannan wayar an yi amfani da wayar iPhone ne wurin canja mata zubi da tsari, kuma wannan Peter Illusion ne ya yi ta. Duk maɓallan amfani da ita na zinari ne, sannan ya saka mata sararrun diamond 130. Hakan ya sa ya yi tsada a duk duniya, shine kuma ya fita na huɗu a cikin jerin wayoyin da suka fi tsada a duniya. Akalla farashin wayar ya kai dalar Amurka 2,500,000, kimanin naira 903,475,000. Ta uku, iPhone 3GS Supreme Gold Striker Advanced. Wayar da ta zo na uku a cikin wayoyi mafiya tsada a duniya. Waya ce da Stuart Hogg, wani dattijo kwararre ɗan ƙasar Birtaniya, ya kirkiro ta. Wannan wayar ta yi wannan tsadar ne saboda gaba ɗayanta ya yi mata jiki na zinari. Sannan ya yi amfani da iPhone 3GS tare da 7.1 karat na diamond a jikinta. Farashin wayan akalla ya kai dalar Amurka 3,140,000, kimanin naira 135,110,000. Ta biyu, iPhone 4 Diamond Rose Edition. Ita ma waya ce da Stuart Hogg suka kirkiro ta. Sun yi amfani da iPhone 4 ne, amma kuma sun yi amfani da wani irin zinari, sannan suka yi amfani da diamond guda 500 suka kewaye wayar baki ɗaya. Sannan a jikin maɓallin suka yi amfani da wani diamond wanda nauyinsa ya kai karat 1000. Sannan aka yi amfani da waɗansu ƙananan diamond guda 53 aka kewaye logo ita wayar. Sannan maɓallin tsakiya kuma aka yi amfani da diamond rose mai ƙarfin karat 7.4. Farashin wayan akalla ya kai dalar Amurka miliyan 8, kimanin miliyan 2,892 a kuɗin naira na Najeriya.
Ta ɗaya, wato wayar da tafi kowace waya tsada a duniya. Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Wannan wayar da tafi kowace waya tsada, wayar wata mata ce da ke ƙasar India, Nita Ambani. Matar wani ɗan kasuwa ne, Mukesh Ambani. Ita wannan wayar an yi amfani da zinari mai karat 24 da kuma wani ƙaton diamond a bayan shi. Sannan kuma suka yi amfani da wani irin ƙarfe da ake kiran shi da platinum. Farashin wayan akalla ya kai dalar Amurka miliyan 48,500, kimanin naira miliyan 17,532,750.
Abun ban haushi game da wayannan wayoyi shine babu maraba da irin wayoyin da muke amfani da su a yanzu. Kalan wayoyin 20,000, 25,000, 30,000 duka iri ɗaya ne. Babu abin da wancan wayan zai iya yi wanda wayoyin 20,000 ko 30,000 ba za su yi ba. Daga kama daga browsing, SMS, call, duka iri ɗaya ne. Kawai da su wannan sun biyo wani hanya ne ta yadda suka ƙarawa bayan wayoyi ko kuma jikin wayoyi diamonds da sauransu, kawai don almubazzaranci da kuɗi. To Allah dai ya kiyaye.